أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yanzu muna tare da maulanmu Sheikh Ibrahim Nasir Imam, Sheikh Ibrahim Nasir Imam Kaduna. Mun kawo mashi wata ziyara da wata tambaya da take damun mu. Shin akan kallahu, mabiyin Sheikh Ibrahim Inyas, almajirinsa na hakika wanda yake bin tarbansa, zai iya faɗan wata mummunan magana a janibin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Subhanallah. Ba shi Ibrahim Kaula ba radiyallahu anhu. Almajirin Shehu Atiku radiyallahu ba zai iya zagin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam na gaskiya.
Radiyallahu
Almajirin Shehu Malam Tijani Zangon Bare Bari ba zai iya zagin annabi. Almajirin Shehu Sani Kafanga ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Shehu Mai Hula ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Shehu Abdulkadir Zaria ba zai iya zagin annabi ba. Almajirin Shehu Yahuza ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Shehu Jafar Katsina ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Sheikh Dahiru Usman Bauchi na hakika ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Shehu Ali Harazimi ba zai iya zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Shehu Modibo Jailani ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fathi radiyallahu anhu ba zai iya zagin manzo Allah ba, balle almajirin Shehu Ibrahim. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajada halawatal iman ko zaqa ta'amal iman, ɗabi'u guda uku duk wanda ya ɗanɗana ɗaya daga cikin su ko kuma wanda ya ɗanɗana su, to ya sani ya ɗanɗana daɗin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakra an ya'uda fil kubri, wa an yakra an ya'uda fil kubri kama yakrahu an yuqza fil nar. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabi'u guda uku wanda ya ɗanɗana su hakika ya ɗanɗana daɗin imani. Abu na farko, ya zama Allah da manzansa su ka fi so fiye da kowa da komai, fiye da uwarka da ubanka da matarka da 'ya'yanka da dukiyarka da gidanka da komai, da kai kanka ranka. Na biyu, ya zama akwai wani mutum da kake so ba don iliminsa ba, ba don kuɗinsa ba, ba don mulkinsa ba, ba don kyansa ba, ba don ƙarfinsa ba, ba don wani abu nashi ba, a'a, don yana son Allah da manzansa kake son shi. Na uku shine bawan da ya ƙi komawa cikin kafirci kamar yadda ke kin ya sa gaba zai je aljanna a juyar da shi zuwa gidan wuta. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu da ya karanta wannan hadisi sai ce ala za darajna la malama fa kulluna alaihi ikhtiyarun kaifa yanhu wa yazhabu, ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu, uhibbu li zati llahi haqqan wa innani halali imani wa nahji muhazzab. Da shi radiyallahu anhu ya karanta wannan hadisi sai ya ce to duniya ta sani akan haka mu muke tafiya. Mu ba abin da muke so sai Allah da manzansa. Sannan duk wani mutum da kaga muna soyayya da shi ba dan wani abu nashi muke son shi ba, dan yana son Allah ne muke son shi. Sannan mu muna kin komawa cikin kafirci kamar yadda muke kin mun sa gaba zuwa aljanna a juya mu zuwa gidan wuta. Sai ya ce kai ala ina mala'iku da mutane da aljanu, ku sani fashhadu ku yi min shaida anni uhibbu Muhammadan, cewa ni Ibrahimul Kaulahi as-Singali ina son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa abgadu kufranan kanarin talahabu, ina kin kafirci kamar yadda nake kin wuta wadda take mai huruwa. Uhibbu li zatillahi haqqan, ina yin soyayya dan zatin Allah da gaske. Kaga idan ka lura da wannan tsarin, kuma wannan wani abu ne kaɗan a cikin diwani na ɗauko, to inda za a lura da kyau ba sai ma an yi magana cewa wai almajirin Shehu Ibrahim zai iya, da ka kalli Shehu Ibrahim da kyau ka ji maganganunsa, za ka ringa gaggane cewa akwai makirci a cikin lamarinsa a yanzu. An shigo masa da wasu abubuwa wanda sai an zauna an natsu sannan za a iya gane, amma in ba ka za a dinga zargin mabiyansa alhali ba ruwansu a ciki. Ana haɗa kai ne. In ko ka ga mutum ka tabbatar cewa masoyinsa ne, to za ka iske baƙin jahili ne ya je ya haɗu da baƙin maƙiyinsa bai gane ba, ya ɗauka ɗan faila ne, arifi ne, ya gaya masa cewa ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya yi karatu ba, zai iya zagin duk wanda ya ga dama. Ya za a yi ka zagi annabi dan ka yi bishiru? Wannan ai hauka ne, wannan ai hauka ne. Saboda haka a gaskiyan magana almajirin shi Ibrahim na hakika na gaskiya wallahi ko a mafarki ba zai iya zagin manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan ya gaya mana cewa ma a kowane zamani su ‘yan faila ɗin nan almajiransa su ke raya addini, su ke raya sunna, su ke raya masallatai da zawuyoyi. Su kuma waɗannan masu wannan maganganun ba sai cewa suke a daina sallah ba, in an daina sallah za a raya masallaci ne.
Da bakin sa ya faɗa. Wa haula allazina waqa'at fihim hadhihi al-faydatu wa shughluhum da'iman Allah wa rasuluhu wa shaykh at-Tijani, istaghraqahum ash-shaykh istighraqan kulliyan, fala yaf'aluna illa lahu wa bihi, wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu ana al-layl wa atraf an-nahari bizikri was-salati ala qudwatihim al-uzma wa wasilatihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqi wa adabi wa asari. Su yan faila din. Saboda haka ina janyo hankali ga dukkan wanda yake sauraro, in dai dan ɗariƙa ne, dan faila, abin da ya dace da mu a yau, saboda yanzu ba mu da gata a gwamnati, ba mu da gata a wurin 'yan boko, suna kallon mu ma wani iri saboda irin wannan hayaniyar banzan da ake yayata, sun ɗauka duk gaskiya ne. Sannan mu kanmu muna buƙatar haɗin kai. Yana da kyau duk wanda yake sauraron mu, don Allah, irin ƙabilancin zawiyoyin nan a ba su. Zawiyar mu tafi zawiyar ku, shehin mu yafi shehin ku, baban mu yafi baban ku, gidan mu yafi gidan ku, abin da yake hannun mu yafi abin da yake hannun ku, abin da yake hannun ku ƙarya ne, namu ne gaskiya. Su ƴan izala da sauran mutanen duniya sun san wani abin da yake hannun wata zawiya da wata zawiya ne? Su ba ɗariƙa kawai suka sani ba. So da in dai abin da yake hannunka shine gaskiya, na hannun wancan ƙarya ne, to a wurin su naka ma ƙarya ne. Kuma makarantunmu, mu bar tunanin wai gwamnati za ta zo ta taimake mu ko masallatanmu. Shawarar da nake bayarwa, yan uwa, duk mai sauraro yi ƙoƙari a unguwansu a duba duk wata makaranta da aka sani, a nemi tsofaffin ɗalibanta da sababbin ɗaliban a yau wanda suke da hali. Don Allah a zauna a mitin, kowace makaranta tsofaffin ɗaliban su haɗu su gyara ta, su gina ta, su mai da ita makaranta na zamani, amma kar a sa rai wani zai zo yi. Kowace makaranta tsofaffin ɗaliban su yi wannan mitin ɗin. Hakanan kowace zawiya, muridan zawiya su zauna su tattauna, kowace zawiya a gyara ta. Me ba za a iya yi ba? Wallahi ina yin mamaki, akwai zawiyoyi da yawa da in na shiga sai in ga to ai ni kaɗai ma zan iya gyara wurin nan. Haka makarantu da yawa. Daidai da maulidi wannan in za a yi, an dinga bin mutane ana roƙon su kenan, ana maula, wai za a yi wa annabi maulidi amma ana roƙon mutane. Wannan al'amarin yana bani mamaki, ci bayan yana da yawa. Ya kamata mu haɗa kanmu don Allah dan annabi, kowasu ɗalibai su ƙoƙari su gyara makarantunsu, a koma gasa akan haka. Kowasu ɗalibai su yi ƙoƙari a ce yau a makarantu na ɗariƙa ba kamar tasu. Kowa ya sa wannan a zuciyarshi. In muka yi wannan, to gwamnati za ta zo ta fara sa hannu a cikin al'amarinmu, amma komai namu ya lalace. Makarantu sun durƙusa, masallatai sun durƙusa, ba mu da ɗalibai ƙwarara, ba a mitin da ɗalibai, ba a ma san su ba. Muridan ɗariƙar Tijaniya ba su cikin komai, abin da aka sani kawai a zage su. Ya kamata ba zagi kawai a yi ta cewa kowa ɗan hakika, kowa ɗan hakika. A'a, ya kamata ya zama muƙaddamai a kowane anguwa a shirya zama, a wakilta kowane muƙaddami babba a anguwarsa, a nemo dukkan muridan ɗariƙa su zo ya tattauna da su, waɗanda suke karatu suke buƙatar tallafi da waɗanda karatun nasu ya tsaya a taimake su su ci gaba da karatunsu, waɗanda suka gama a sama musu aiki. Sauran makwabtanmu in izala ai ba haka suke ba, suna taimako a je a yi karatu, in an dawo karatu kuma suna taimakawa wurin samun aiki. Amma mu ba a taimaka kowa ya yi karatu. Idan baban kai sai da gonarsa ko sai da filinsa ya tura ka kaje kai karatu, in ba a yi sa'a ba kana cikin karatun baban naka ya mutu, karatun ya tsaya kenan. Yan ɗariƙa ba za su taimake ka ba. Sannan in ka je ka dage, kai bara, kai dako, kai wahala, ka tara ilimin, kana dawowa da an ga mutum ɗaya, biyu, uku sun fara binka, sai a ce ya fara da'awar shehunta, shi ba babansa ba shehi ba, ya zama shehu. Yan ɗariƙa ba sa kallon abin da yake hannun yan uwansu na amfani, iyaye kawai da gida ake kallo. Sai wani ya zo shi kuma bai da komai, amma iyayensa manya ne, sai a ce wai dole shi za a bi. Wallahi ina janyo hankalinku ku bar wannan, a girmama 'ya'yan shehunne. A sani ita ɗariƙar Tijjaniya la turasu anil abi wal jaddi, ba a gadanta daga baba ko kaka. Wa inna ma hiya ɗariƙatul amali wal jiddi, ɗariƙa ce ta aiki da ƙoƙari. Wal wuqufu inda haddi, da tsayuwa bakin dokar Allah, kar a ƙetare iyakar Allah. Wa zarfi dumu alal khaddi, da zubar da hawaye akan kunci saboda ƙaunar manzan Allah. Wannan shine ɗariƙa, amma ba maganan wai iyaye. Mafi yawa yanzu aka ce wai dole sai 'ya'yan shehunnan za a sa, mutum nawa ne malamai a cikinsu? Mutum nawa ne? Sai a ce dole wanda yake da nagarta, yake da ilimi, yake da komai ba za. Kuma wallahi tallahi na karanci wani abu, duk wanda yake da amfani, kwakwaran amfani, da 'ya'yan shehunnan ake haɗa baki a karya shi. Idan aka ga zai buwaya, sai a fara zuwa wurin su ana kai musu maganganu, ana kai musu maganganu, su kuma sai su cafa, kuma wallahi sun san ba haka ba ne, za su cafi maganganun sai an karya shi da ƙarfin tsiya. Saboda kwaɗayi da tsoro sai mutane suke durƙusawa. Ni abin da nake faɗa, a bar kwaɗayi, a bar tsoro, a daina tunanin barazana.
Daga bakin kowane irin mutum ya fito maganan wani salbu, amma salbu, amma ɗardu, an kore ka, amma kar wanda ya ƙara jin tsoron wannan. Suna yi ne don kare martabobinsu da kujerunsu, kar abu wani sai su. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa, wannan magana da nake ina yin ta ne a bakin raina. In misali kana jin magana ta ko ka ji ranka ya ɓaci, bismillah, kai abin da kaga zaka iya yi. Ni ina maka magana ne iya bakin raina akan wannan ɗariƙar ta Tijaniya. Ana yaudaran mutane kawai. Ga mutane da yawa malamai a cikin ɗariƙar masu amfani, amma ba dama su yi motsi, dole sai 'ya'yan shehunai. Waye ce haka? Ai hattara sosai. Ɗariƙar Tijaniya ba ɗariƙar gado ba ce.